Ai mutum ya yi asara ba ƙaramar asara ba a wannan duniyar da take tafiya da wuri. Ka zo ka tara kuɗi ba ka more kuɗi ba. Ai maganin kuɗi a kashe. Ƙwarai, duk wanda ya samu wallahi ka tsaya ka darje ka daka iya duka wallahi. To me amfanin su? Ka gaya mun me amfanin su? Dan ka zuba kuɗi a aljihunka kana ganin abun buƙata baka kashe ba, me amfani? Ka ci abinci mai kyau, ka saka suturar ka tarfin asiri ba alfahari, ka gina gidan zaman ka cikin yalwa da iyalinka da 'ya'yanka, ka samu abun hawanka na arziki da kai da 'ya'yanka da 'yan uwanka, ka taimaki 'yan uwa da dangi, ka ba wa mutane mabukata, Allah ya ta kawo maka. Shine daɗin kuɗi. Amma ka zo kana ta ganin lambobi kawai, kana haɗa kuɗi sai lamba kake gani a waya. Sun gama da kai, suna can kuɗin suna cin more su kai an barka da lamba a waya alat. Komi ba za ka iya yi ba, kana kewaye da talakawa ba ka iya taimaka musu. Daidai da umaran nan fa da kake gani da aikin hajjin nan, wallahi akwai wanda baya iya zuwa. Wani ya je sau ɗaya ce a guda ɗaya dama Allah ya ce shine na wajibi, baran koma ba. Dab yanzu kashe miliyan kaza bai zai ba, yana ta tara kuɗi, ajalinsa kuma ya zo. Wani yaro ya zo ya same ni ya ce shi kaɗai a cikin 'ya'yan babansa, shi kaɗai, wannan shekaru fa da dama, shi kaɗai ruwan kuɗi banda kadarori da filaye da kamfanoni, shi kaɗai a cikin 'ya'yan da yawa ya ja sama da naira miliyan 200. Miliyan 200 shi kaɗai, ɗan ƙaramin yaro. Ya ce wallahi malam haka Allah ya kawo mana arzikin nan malam, tsohon nan kafin ya mutu baya taɓuwa. Akwai kamfanoni, akwai gonaki, akwai shaguna a kasuwa. Ya tafi kuma ko masallaci ɗaya bai gina ba, ko aji ɗaya na islamiyya bai gina ba, ko makara ɗaya ya saya a wani masallaci, makara dai ya ce ga tafi sai bai taɓa yi ba. Kai Allah raba mu da kuɗin banza.